Ku yi tsere-tsere wajen neman aljanna. Ita ma aljanna kan ai an santa, to aljanna ma a yi tsere. Ita fa aljanna ni'imarta, duk yadda baki ya san ɗanɗano, bai taɓa san ɗanɗanon aljanna ba. Duk inda ka iya hakaito labari, ba ka isa ka hakaito ni'iman aljanna ba, sai dai kawai a kwatanta, amma babu wanda ya isa iya hakaito ni'ima da ke cikin aljanna. Kawai dai in ka ga abin da ka sani a duniya an kira shi aljanna, to sunan ne, amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne. Kuma ko a duniya haka ne, ai mota ba iri ɗaya ba ne. Wata motar mota ce, wata kuma har ga Allah ta wuce mota, ita kanta almubozaranci ne. Don akwai mota ƙwaya ɗaya da za ta sayi motoci 200. Kuma ko a mutane ai wani ya fi wani. Yanzu ka samu ɗa irin Gwani Abdullahi Abba Zaria, ai ya fi aihuwan 'yan tasha guda 100 da ba su da albarka. Ko a mutane ba ɗaya ba ne, sunan ne, amma dukkanin sunan menene? Mutane. Mai yawa mai albarka ya fi kaɗan mai albarka, amma kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Don albarkan ita ce sirrin. Kuma ai ko abincin gida, abin buɗe baki daban-daban ne. Wani ƙosai da kunu zai buɗe bakinsa da shi, kuma a ƙosai da kunun ma fa giredi-giredi ne, shi ma ba iri ɗaya ba ne, shi ɗin ma ba iri ɗaya ba ne. To ba sai na tuna ba, kan da na ga wani kamar zai zubar da yawu a bakinsa. To kada dai a tsananta, a ɗan rage ko tun da ba a yi buɗe baki ba. A ma ba mu koda misalin aya ɗaya da za ta bayyana mana ni'imar aljanna.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ka ba mu aljanna. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Wato ni'ima idan ta kai ni'ima, ko hakaito ta aka yi, sai ka riƙa jin kana ɗan lumshewa. Kun san abin da ake cewa wai ƙanzon kurege? Kun san abin da ake faɗa? Ba ku sani ba. To in kun bani gari sai in baku. Wannan aya za ta zama Suratu Muhammad ko? Aya ta 19. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Aya ta goma sha nawa? Aya ta 15 nake son ce, aya ta 15. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Zai zama Suratu Muhammad aya ta 19. Mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Misalin aljanna da aka yi takawa, aka yi albishir gawa ga masu takawa, don nan an ce uiddat lil muttaqin. Sai ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin. A cikinta akwai korama na ruwa wanda yake ɗanɗanansa bai canja ba. Har ga Allah, ko a duniya ruwa ruwa ne, kuma ko a Najeriya wani ruwan ya fi wani ruwan ɗanɗano. Iya daga cikin mafi daɗin ruwa da na sha shine wani lokaci da na samu kaina a Malaga a ƙasar Spain. Suna asali daula ce, ita ce ta Andalus, gari ne da musulunci ne ya kafa shi. Ruwa da na sha a wurin natural ruwa ne, ba abin da aka ƙara. Ruwan har ga Allah ruwan ruwa ne. Eh, ruwan ruwa ne. Dan fi awwali marra banda ruwan Zamzam ban taɓa yin tsarabar ruwa ba sai wannan. Ban taɓa yi ba, ruwan ruwa ne. Sai Allah ya ce to ka san wannan fa a duniya kenan, to yayi na aljanna? Ai na aljanna na haƙiƙa ne. Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun Min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan akwai ƙorama na nono wanda ɗanɗanansa bai canja ba, ɗanɗanin mai daɗi ne, nonon bai yi tsami ba. Sannan wa anharun min me? Min khamrin lazzatin lisharibina. Sannan kuma akwai ƙorama na giya mai daɗi ga masu sha, wanda bai sha giyar duniya ba zai sha ta aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamina. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna, don a duniya ba mu taɓa yi ba, kuma Allah ya kare mu daga wannan. In dai baka sha a nan ba, to in ka je can za ka kwankwada. Allah ya ji kan Ƙala Rawi, ya ce shi ɗan giyan aljanna zai zama. In ka ga dama ka zama ɗan ruwan aljanna, wani ya zama ɗan nonon aljanna, sannan wani ya zama ɗan zuman aljanna, saboda akwai ƙorama ta zuma. Wa anharun min asalin musaffa wala hum fiha min kulli thamarat. Bayan zuman nan ita tatacciya ce, sannan 'ya'yan itatuwa duk wanda kake so akwai. Akwai apple, akwai inabi, akwai ayaba, akwai lemo da bai da tsami, akwai abarba. In kuma kai ɗan Najeriya ne, irin abin da Allah ya bamu, to akwai goruba, akwai ɗinya, akwai yalo. Da ɗan Najeriya ke daga kasan mu goruba da ɗinya da yalo ne. Aran ma rabanka da cin goruba tun yaushe? So in goruba kake so ko ɗinya ko yalo, duka walahum fiha min kulli thamarat.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ciki baya cika. Haka 'yan aljanna, idan mutum yana so ya sha kalan lemo, misali yau ranar lemo ne, sai ka sha nau'i daban-daban, kala 100, kala 1000, kala miliyan nawa ne ƙarshen kirge, kai ta sha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin su baya cika, ballantana ka ji to ai yanzu ya hau mun kai. Wa utu bihi mutashabiha, sai ai ta kama ka irinsa har sai ka ji ka ce ni yanzu ya ishe ni haka. Amma ba wai ka koshi irin ya gimshe ka ba, a'a. Kayan aljanna yana da bambanci da shan abin duniya. Idan ka sha abu mai daɗi, kana jin daɗin ne lokacin da kake cikin sha. Kana gama shanyewa, daɗin ya ƙare, sai dai ka ji kana jin marmari ka ƙara, amma ciki ba zai karɓa ba. Kuma idan ya riga ya shiga ciki, to da kai da ka sha mai daɗi, da wanda ya sha marar daɗi, da wanda ya sha mai tsami, da wanda ya sha mai ɗaci, da wanda ya sha mai zaƙi, da wanda ya sha mai bauri, dukan ku ya kuke ji a cikin ciki? Akwai bambancin zaƙi a cikin ciki? Duk babu iri ɗaya. Amma a cikin aljanna, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Allah ce ana ta ka musu shi iri iri, ana ta maimaita kawowa, kuma yana ta sha. Amma in ya sha yanzu, yana ci gaba da jin daɗin na farkon. In ya sha na biyun, bai hana jin daɗin na farkon har yanzu yana nan ba. In ya sha na 100, bai hana na ɗaya, biyu, uku har zuwa 100n, dukkansu yana jin su a lokaci ɗaya. Kwakwalwa za ta iya baka wannan? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yasa Allah ya ce a mana albishir. Wannan bai kai albishir ba? Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi yana kama, yana kama a wajen suna in ka kwatanta shi da na duniya, amma ya bambanta a wajen ɗanɗano. Ko yana kama da wanda suka sha ɗazu, amma ya bambanta a wajen yanayinsa. Ko kuma yana kama wato da wanda suka sha ɗazu, iri ɗaya ne a wajen quality da jauda. A nan duniya za ka sha iri ɗaya ka ji wannan bai gama maka ba ne, shi yasa ka sha ɗayan. Shi a aljanna wannan yana kama da wancan a wajen quality ne. Shine ma'anan wato wa utu bihi mutashabihan ma'a annahu sawa fi shakl wal lawn, lakinnahu yawa wato mutashabihan fil jawda li'annahu laysa fil jannati shay'un radi. Ba wani abu a cikin aljanna mara kyau. Kaga a nan duniya idan ka sha wannan, ka sha wance, ka ce ba za ka sake shan irin wancan ba, ashe da an maka wayo aka baka. Amma a na aljanna in ka sha wannan, ka sake shan wancan, ka sake shan wannan, kowanne zaka ji ya bambanta kuma kowanne ya maka.
Cin baka, wato furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aikata ɓangarorin imani a aikace da gabanka, sallah, azumi, zakka da aikin haji. Lokacin da aka ce imani ya shafi komai, ya shafi dukkan magana da dukkan aiki. Da haka inda za a ce imani ɗin ma kaɗai a yi shiru, to ya shafi komai da komai. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a wata riwaya al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adanaha imatatul adha 'anit tariq. Idan an ce imani yana da ɓangarori, yana da yanki yanki, yanki 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Mafi girma daga cikin ɓangarorin imani faɗin la ilaha illallah, mafi zama ƙarami a cikin ɓangarorin imani imatatul aza an tariq, kawar da dukkan wani abin da ke cutar da ɗan adam daga kan titi. Kaga kwalba ka tsaya ka ɗauke ta dan kar wani ya taka ta yanke kafarsa ko ta yanka masa tayar mota ko ta mashin. Kaga dutse ka ɗauke dan kar wani ya tuntuɓe. Dukkan wani abin da zai cutar da ɗan adam sai ka kawar da shi daga kan titi, wannan ɓangare ne cikin ɓangarorin imani, kuma shine mataki na ƙasa na imani. Kaga tsakankanin mataki mafi girma shine qaulu la ilaha illallah da mataki mafi kankanta shine imatatul aza anit tariq. Kaga akwai ɓangarori masu yawa wanda duk sunan imani ya anshe su. To kenan koda za a ce imani a yi shiru, wato kenan ya shafi ayyuka. Amma ƙarin bayani ne da aka ce mai wa amilus salihati, wallazina amanu wa amilus salihati. An goya wa amilus salihati akan imani dan sharhi da bayani, ba wai dan al'amalu salih la yadkhulu fi musammal iman din ba. A'a, aiki yana shiga cikin sunan imani a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana aiki ɓangare ne na imani. Da haka waɗansu ababen daga cikin ayyuka ake kiransu da suna imani. Allah ya ambaci sallah da suna imani, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Da haka dai wa amilu salihati karin bayani ne. Ubangiji ya ce wallazina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Mu sake kallon ayar ni da ku har so uku. Karo na farko, wallazina amanu wa amilu salihati. Wallazina amanu wannan mubtada ne, wa amilu salihati adafi ne aka yi a kansa. An gane ko? La nukallifu nafsan illa wus'aha, wannan jumla ce i'tiradiyya. Ula'ika wannan kuma mubtada ne, ashabul janna khabar ne. Mubtada da khabar ɗin nan da ke nan ula'ika ashabul janna su ne khabar na mubtada ɗin farko wallazina amanu. Wato kenan da aka kawo wallazina amanu a matsayin mubtada, kafin a kawo ula'ika ashabul janna a matsayin khabar ɗinsa, sai aka kawo la nukallifu nafsan illa wus'aha jumla i'tiradiyya. Wannan jumla i'tiradiyya din me take ɗauke da shi na sako? Shine abin da na fara faɗakar da su, na fara faɗakar da ku shi, amma li'irabin na ƙara fito muku da shi fili. Abin nufi dai Ubangiji ta'ala ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ya san imani yana da faɗi. Kada a ce ba wanda zai zama ɗan aljanna sai mai imani, ka ɗauka dukkan ɓangarorin imani. Kad ba wanda zai shiga aljanna sai mai aiki na gari, ka ɗauka sai mutum ya game dukkan dangin ayyuka na gari. Ai da wuya mutum ya iya game dukkan ayyuka na gari, zai iya yin dai wanda zai iya. Ka yi wanda za ka iya, in yi wanda zan iya, yayi wanda zai iya. Shine ma'anar la nukallifu nafsan illa wusaha. Shi yasa da aka ce wallazina amanu wa amilus salihati, kafin ayi batun aljanna din sai aka
Lallai waɗanda suka tsaya wajen ɗa'a ma Allah, Allah ce lafi na'im, suna cikin ni'ima. Banda Allah ba wadda ya san faɗin ni'imar da Allah zai sa su a ciki. Annabi ya ce tunani bai isa ya yi tunanin wannan ni'imar ba. Annabi ya ce Allah ya tanadar ma 'yan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari, ko a taɗi ba a taɓa taɗinsa ba, zuciya ba ta taɓa tuno shi ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin.
لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye, ma'ana ya tanadar ma 'yan aljanna na kwanciyan hankali, ni'ima da sanyin ido ba. Allah ce ba wata rai da za ta iya hararo wannan abu. Jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce sakamakon abin da suka aikata. To Allah ya ce innal abarara lafi na'im, lallai masu da'a ma Allah, Allah ya ce suna cikin ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, suna kan karagu gadaje na gidan aljanna, suna kirkishin gide. Allah ya ce suna kallon junansu, suna kallon gidan aljanna, suna kirkishin gide. Alal ara'iki yanzurun. Duk wata wahala ta ƙare, duk wani abu da sunansa masifa ya ƙare, duk wani abu da sunansa damuwa ya ƙare. Daga lokacin da mutum ya daure, ya danni zuciyarsa, ya bi Allah, ya tsaya akan imani, ya kyautata imaninsa, ya kyautata aƙidarsa, ya dace, ya dace. Allah ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Allah ya ce kana ganin fiskarsu, Allah ya ce za ka ga hasken ni'ima da walwala a fiska kawai, ba sai ka je kusa da shi ba. Ta'arifu fi wujuhihim, za ka sani, za ka gane daga fiskarsu nadratan na'im, haske na ni'ima da Allah ya ni'imtar da su. Kana ganin ɗan aljanna, kana kallon fiskar ɗan aljanna, Ubangiji ya ce ka ga ni'ima. Allah ya ce yusqauna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga giyar aljanna maktum, wacce take rufaffiya. Rahiq giya ne daga cikin giyan aljanna.